Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni suna bayyana cewa bayan saukar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tiyani a ƙasar Mali, 'yan ƙasar ta Mali sun nuna farin cikin su akan zuwan shugaban ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar Mali ɗin, wanda ta kai cewa kafin shugaban ƙasar ta Nijar ya baro ƙasar Mali ɗin, an bashi kyaututtuka da dama a ƙasar Mali ɗin da taimaka mai da wasu muhimman kayan aiki na ƙasa wanda zai dawo da tattalin arzikin ƙasar ta Nijar. Amma dai muhimmin zuwan da shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiyani ya yi, ya je ne domin su tattauna akan harkokin kasuwanci na yau da kullum wanda zai taimaka wa ƙasashen nasu guda biyu a tsakaninsu, ƙasar Mali da kuma Burkina Faso da ƙasar ta Nijar. To kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa bayan saukar shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tiyani a ƙasar Mali, ya kasance 'yan ƙasar ta Mali sun nuna mai jin daɗin zuwan shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiyani da tarbarsa da suka yi ta cikin mutunci da lumana. Haka shi ma ya nuna jin daɗinsa akan yadda suke nuna mai so da ƙauna a tsakanin ƙasashen. Wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Mali sun nuna jin daɗinsu yadda shugaban ƙasar ta Nijar ya ziyarci ƙasar ta Mali. Haka zalika kuma shugaban ƙasar ta Mali ya taimaka wa shugaban ƙasar ta Nijar da wasu kayan aiki da wasu manya-manyan jirage da ya ba wa shugaban ƙasar ta Nijar, wanda ya kasance dai a juyin mulkin dai da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar. An ɗauki alkawarin sai an sa ƙasar ta Nijar a matsin tattalin arzikin ƙasa da ake so a sa su. Wanda hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka ta ɗau wannan alkawarin kan cewa za ta matse ƙasar ta Nijar sai ta zamto cewa ta shiga matsin tattalin arziki. Kada ya ka sha'afa, kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Ci gaba da kasancewa da ita domin kawo ma ingantattun labaran a duk inda kake a faɗin duniya.